Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masoyin Gaskiya, wanda marubuciya Rahinat M. Abubakar ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairan da yake cikinta. Allah kuma ya bawa al'ummar musulmi baki ɗaya lafiya. Rufe bakinta ke da wuya sai ga wasu nurse sun gangaro Habiba zuwa wani ɗaki, miƙa wa Ummi bebin ya bi bayansu da sauri. Kai tsaye gaban gadon da Habiba take kwance Mus'ab ya yi burki. Ya riƙo hannunta yana kallon ta cike da tausayawa. Bacci take yi tana sauke numfashi cikin kwanciyar hankali. Hannunsa ɗayan ya sa yana shafa fuskarta da shi yana jin wani sabon soyayyarta da tausayinta na ratsa shi. Shigowar su Ummi ne ya saka ya miƙe yana faɗin, "Ummi, kin kira gidansu ne?" Zama gefen gadon Ummi tai tana cewa, "Ai na bar wayata a gida saboda sauri." Laluba aljihunsa ya shi ma ya ji wayan. Dafe kai ya ce, "Ni ma nawa na bar ta a gida wallahi." Farida ce ta ce, "Ga wayata, sai a kira su a ciki ai." Mus'ab ya ce, "Yauwa ƙanwata, ba ni na gani." Miƙa masa wayar ta yi ya amsa, lambar Abba ya fara kira ya sanar da shi. Sosai Abba ya yi farin ciki, bayan ya masa barka ya ce zai yi ƙoƙarin dawowa a yi suna da shi, kasancewar baya garin. Nan suka yi sallama, yana katse wayar ya kira lambar Mustapha ya sanar da shi. Sannan ya kalli Farida ya ce, "Kina da lambar mama ne?" Farida ta ce, "I, ka duba za ka ga na saka Maman Tukur Tukur." Ok ya ce, ya danna harafin M, take sunayen da suka fara da M suka bayyana. Karo ya ci da lambar nan ya danna mata kira, cikin sa'a bugu ɗaya mama ta ɗaga. Gaisawa suka yi cikin girmamawa sannan ya faɗa mata Habiba ta sauka cike da jin nauyi. Bakin mama kasa rufuwa ya yi saboda murna, nan suka yi sallama. Ya ci gaba da kiran lambar duk wanda ya dace ya faɗa mai yana faɗa musu haihuwar. Kafin ka ce me asibitin ya cika da 'yan uwa da abokanayen arziki. Ciki har da Aisha wacce tun misalin ƙarfe 11 suka sauka a Zaria, zuwa lokacin Habiba ta farka tuni. Ganin da likitocin suka yi babu wata matsala a tare da uwar da bebin ne yasa suka ba su sallama. Nan suka tattaro suka dawo gida. Aisha dai tana manne da bebin ta ƙi ba wa kowa. Da ƙyar Ummi ta amshe ta a hannunta ta yi mata wanka. Bayan ta gama mata ne ta miƙa mata ita tana faɗin, "Ga ta nan, sai ki gyara ta ki saka mata kaya. Ki ci gaba da riƙo masu ‘ya. Ni ma bari na sako ruwan zafi na gyara tawa ‘yar." Dariya suka yi gabaki ɗaya, Aisha tana faɗin, "Kai Ummi, abin har da ‘yar gori ne." Miƙewa Ummi tai tana faɗin, "To gani dai ni ma ina da ‘yar nan balle a min iya yi." Dariyar suka kuma yi. Ummi kuwa ficewa ta ta je ta fara ɗibo ruwan zafin da ta tafasa cikin bokiti ta ta ɗiba tana kaiwa toilet. Tana sakawa a cikin babban bahon da ta ajiye. Bayan ta gama ne ta ce Habiba ta taso. Kamar yadda aka san Zaria mun fi yin wankan jego da ganyen darbejiya, wato maina, to Ummi ma da shi ta yi wa Habiba. Aisha ko tsaf ta cire bebin cikin wasu kaya masu ɗan karen kyau. Take kyawun bebin ya ƙara fitowa kamar ka sace ka gudu. Habiba na fitowa daga wankan Ummi ta je ta kawo mata tuwon masara miyar kuka wacce ta ji man shanu. Ga yajin daddawa a gefe, tare da Aisha suka zage suka ci tuwon. A cewarta ita za ta taya antin nata jegon. Kafin yamma gida ya cika da 'yan uwa ta kowane ɓangare har da Khadija ƙanwar Mus'ab. Ta zo, wacce take auren ɗan majalisa a nan sabon garin Zaria. Mama dai bata zo ba saboda Habiba 'yar fari ce, sai su mama, kaka da matan yayyin baba, kowa dai sai ya yaba da bebin. Hakan ya sa Aisha take ta tofe ta da addu'a tana faɗin kar bakin mutane ya kama mata 'ya. Cikin kwanakin dai kulawa sosai Habiba take samu a gurin Ummi. Komai ita ce ke yi mata. Aisha ma tana nan tana taya ta renon bebi, ba ta koma ba. Kwanaki 4 da haihuwar Abba ya dawo daga tafiya, ya murna sosai da samun jika ta gurin Mus'ab. Bebin nan dai tana shan gata ta ko'ina. Sati na zagayowa aka yi bikin suna. Na gani na faɗa, sunan ya yi matuƙar ƙayatarwa. Yarinya ta ci suna Fatima, wato sunan Ummi. Suna kiranta da Intisar. Taron sunan Intisar ya tara mutane ba kaɗan ba. Yarinya dai ta yi goshi, in ji Hausawa. Dan kam uwarta ta samu kuɗi da kaya ba kaɗan ba. Yarinyar ma kaya har an rasa inda za a zuba su. To akwatuna ne kowa da nashi, ga na Abba, ga na Ummi, ga na Mama da Baba, ga na Aisha, ga na Farida da Khadija, ga na ya Ahmad da Zubair, ga kuma na uban gayya Mus'ab. Abin dai ba a cewa komai sai masha Allah. Haka dai taron sunan ya watse cike da farin ciki. Habiba sun ci gaba da wankansu cikin tsananin kulawar Ummi, komai Komai da ya dace Ummi na yi mata da zuciyarta ɗaya, don kallon ‘ya take yi wa Habiba ba kallon suruka ba. Habiba na matuƙar jin daɗin yadda Ummi take yi mata, wanda ko gaban mamanta take sai haka. Sosai Ummi ta ƙara samun wani babban matsayi a zuciyarta. Tana jin ta tamkar mahaifiyarta. Haka suka ci gaba da wankan nasu Mus'ab dai ƙiri-ƙiri ya ƙi komawa bakin aiki. Ya tattaro ya tare gurin matarsa. Ummi kuwa na ganin rashin kunya kala-kala. Dan tun safe yana liƙe da Habiba da Baby har dare. Wata rana ma har sai Ummi ta kora su yake tafiya. Haka dai kwanaki suka yi ta kwararawa har Habiba ta gama wanka. Ranar da suka yi 40 Mus'ab ya ce wa Ummi za su tafi. Kallonsa Ummi ta ce to sarkin marasa kunya na duk duniya. Ai ka jira na saka muku ranar tafiya tukunna dai ko? To babu inda za ka da ita sai ta gama yawon 40. Sai ta zaga dangi kaf ta ƙare sannan za ka ɗauke ta. Na haka in kai ka gaji da zama ne ka tafi nan da sati 2 ka zo ka ɗauki matarka. Mus'ab kamar zai yi kuka ya ce haba Ummi ki tausaya min mana. Aƙalla wata 2 kenan fa muna zaune a guri ɗaya. Ga oga ya fara matsa min na dawo bakin aiki. Dan Allah ki bani matata mu tafi. Shi yawon 40 ɗin nan dole ne wai? Cikin faɗa Ummi ta ce na ƙi na tausaya maka ɗin. Kuma da kake maganar wata 2 kenan kuna zaune, ni na kira ka na ce ka zo ka zauna. Kar Allah ya sa ka koma in ya so a kore ka ma babu ruwana. Ni dai abin da na sani ‘yata kaɗai na ce ka kawo min na kula da ita. Ban ce ka zo ka zauna min ba. Kuma kamar yadda na faɗa maka ne sai ta gama yawon 40 za ta koma ɗakinta. In kuma ban isa ba ne sai ka nuna min. Ƙasa da kansa ya cikin sanyin murya ya ce Allah ya huci zuciyarki Ummi zan jira har ta gama sai mu tafi. Juyar da kai gefe Ummi ta tana faɗin kar ma ka jira. Miƙewa ya jiki a sanyaye ya fice daga falon. Ya rasa dalilin wannan mulkin mallakar na Ummi. Ƙiri-ƙiri kai da matarka a hana ka ita. Kamar yadda Ummi ta ce haka Habiba ta fara yawon 40. Yau gidansu ta je ta yini washegari kuma ta je gidan Anty Khadija. Bayan nan ta je gidan Ya Ahmad. Haka ta yi ta zaga danginta da na mijinta ita ce har Kaduna gidan su Husna. Har gidan Husna sai da ta je wacce aka yi aurenta watannin baya har da yaron ciki tare da ita. Kwananta 2 a Kaduna ta dawo Zaria. Bayan ta dawo daga Kaduna ne Ummi ta fara mata shirin komawarta Abuja. Gyara sosai take yi mata bayan wanda ta sha lokacin da take jego. Ranar wata Asabar ta kira Mus'ab ta ce masa ya shirya gobe ya wuce da matarsa. Murna gurin Mus'ab kamar zai goya Ummi har rungume ta sai da yana mata godiya. Girgiza kai Ummi ta ce ban san lokacin da ka ɓaci da rashin kunya ba Mus'ab. Cikin dariya ya fice daga ɗakin yana cewa Ummi babu wani rashin kunya fa a nan. Murna ne kawai. Da wannan dare Habiba ta je ta ƙara yi wa su mama sallama nan suka rabu cike da kewa bayan himilin kayan gyaran jiki da mama ta haɗa mata. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe su Mus'ab suka fito don tafiya. Tafiyar har da Farida za a yi saboda hutun da suka samu. Za ta je can ta yi hutunta tare da su. Su Ummi har gurin motar suka yi musu rakiya tare da addu'o'in sauka lafiya. Nan Mus'ab ya tada motar su Ummi na ɗaga musu hannu su ma su Habiba na ɗaga musu har suka fice daga cikin gidan. Suna fita titi ya harba motar nasa saman kwalta ya fara sharara gudu.
Cikin iko na Ubangiji ƙarfe 11:30 na rana suka shigo garin Abuja. Sai da ya biya ya siya musu abinci sannan suka wuce gida. Suna shiga gidan Habiba ta nuna wa Farida ɗakinta. Sannan ta wuce nata tare da ɗiyarta a hannu. A gado ta shimfiɗe ta ita kuma ta faɗa toilet don yin wanka. Tana fitowa ta samu Mus'ab zaune bakin gadon riƙe da yarinyar. Sakarwa juna murmushi suka yi ta fara shiryawa da sauri da sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama shiryawa cikin riga da zani na atamfa. Miƙewa Mus'ab ya yi ɗauke da Inti a hannunsa ya nufi ƙofa ita kuma ta bi bayansa. Dining suka nufa zaman su ba daɗewa Farida ta fito ita ma. Cikin riga da siket na wata material da alamu ita ma wankan ta yi. Jan kujera ta yi ta zauna tana musu sannu. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fara cin abincin. Suna kammalawa Farida ta miƙe tare da amsar Intisar a hannun babanta. Ta koma ɗakinta ta bar su nan suna hira. Daga bisani kuma suka miƙe zuwa ɗakin sama. Tun da suka dawo Zaria suka buɗe sabon shafin rayuwa. Soyayyarsu suke yi kamar za su cinye juna. Babu ruwansu da wai Farida tana gidan. Ita ma ba ta sanya musu ido kasancewarta wayayyiya. Ɗaukar Inti take yi ma ta tafi ɗakinta su yini tare don ta bar su su wala sosai. Shan nono ne kaɗai ke haɗa ta da uwarta kasancewar yarinyar ba ta da rigima. Habiba har mantawa take yi tana da ‘ya. Haka rayuwar nasu ya dinga tafiyar musu cikin kwanciyar hankali da tsantsar soyayya.
Kamar babu wani abu da ya taɓa faruwa da su a baya. Habiba ta cika mace mai riƙe sirrinta da na mijinta. Don ko da wasa babu wanda ta sanarwa abin da ya taɓa faruwa hatta da iyayensu kuwa. Aisha ce kaɗai ta sani kuma ita ma ta taya ta riƙe sirrin. Babu wani abin da yake damun su yanzu, komai masha Allah. Mus'ab ya koma bakin aikin shi gadan-gadan babu wasa. Buɗi da nasarori sai samuwa suke yi. Zuwa lokacin tuni Habiba ta koma makarantarta ta ci gaba da karatunta. Zaman Farida tare da su kuma ya tabbata. Dan transfer Mus'ab ya amso mata ta ci gaba da karatunta a nan ita ma. Mus'ab kuwa tuni ya watsar da al'amarin Zulaihat ya bar batun ɗaukar fansa a kanta. Dan bayan dawowarsa yake tambayar halin da take ciki. Ake faɗa masa ta samu sauƙi sai dai tana nan ba ta iya takawa. Ga kwankwasonta ya samu matsala dole sai a keken guragu take zaune. Ba ta fita ko'ina daga gida sai gida. Ta yi nadamar rayuwa tare da dana sanin abin da ta aikata. Don tana ji tana gani yanzu ba za ta iya motsa ƙafafunta ba da sunan tafiya. Har sakawa ta yi aka kawo ta kamfanin don neman gafararsa aka ce baya nan. Lokacin da aka faɗa masa shiru ya yi bai iya cewa komai ba. Daga bisani ya nisa ya ce in ta ƙara zuwa a sanar da ita ba na son ganinta. Maganar neman gafara kuma na yafe mata, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wannan kenan. Kwanci tashi babu wuya a gurin Allah ga shi har Intisar ta shekara guda a duniya. Yarinya mai wayo da shiga rai tana ƙara girma kamanninta da mamanta na ƙara fitowa. Hakan ya sa babanta yake son ta sosai saboda kamar da take yi da Habiba. Kowa ya ga yarinyar sai ya yaba da kyawunta. Hakan ya sa koyaushe uwar take tofe ta da addu'o'i. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya sai da Intisar ta shekara 1 da watanni. Sannan Aisha ta samu ciki. Zo ka ga murna gurin Habiba kamar ita ce ta samu cikin. Yadda take ɗokin cikin ita Aishan ma ba ta yi, haka ta ci gaba da rainon cikin nata cikin kulawa. Lokacin da cikin nata ya shiga watan haihuwa a lokacin ne Habiba suke jarabawar gama makaranta. Ranar da Habiba suka zana fefar ƙarshe a ranar Aisha ta haifo ɗanta sankacece mai kama da ubansa. Murna gurin wannan familin ba a magana. Nan zirga-zirga ta kama Habiba kullum har aka yi suna. Yaro dai ya ci suna Mus'ab, zaɓin Aisha ce. A cewarta Mus'ab ya taka muhimmiyar rawa a cikin rayuwarsu don haka ya cancanci takwara. Zo ka ga murna gurin Habiba da Mus'ab. Habiba kamar za ta goya Aisha don farin ciki. Ai ko Junior wato Mus'ab ƙarami ya ga gata gurin su Mus'ab. Haka dai taron sunan ya watse cikin farin ciki. Aisha a nan Abuja ta yi wankanta ba ta je ko'ina ba.
Bayan shekara 2, cikin shekaru biyun nan abubuwa da dama ya faru ciki har da buɗewa Habiba ƙaton famasi da Mus'ab ya yi mai suna M&H Pharmacy. Babban shagon sai da magani ne wanda babu wani kalar maganin da babu a ciki. Kowane irin magani kake so in ka je za ka same shi a famasin nan. Ga kuma ma'aikata da aka zuba a cikinsa wanda suka karanci abin. Ita kanta Habiban ta ware wasu kwanaki a cikin sati da take zama a cikin famasi ɗin. Ranakun kuwa su ne Litinin, Talata da kuma Alhamis. Sauran kwanakin kuwa zamanta take yi a gida don kula da gida da mijinta da 'yarta. Ko da ma ranakun da take zuwa shagon ma babu wani abu da ya rage na kula da take ba su, sai dai sauran ranakun da ba ta fita na musamman ne. Yanzu ko da cikin jikinta ya fara girma ma ba duka ranakun take fita ba. Wata ran satin har ya ƙare bai fita leƙa sau ɗaya ba. Ba ta damuwa da hakan saboda akwai masu kula da gurin sosai kuma ta yarda da su. Gashi sun san kan aikinsu. Yau ma dai zaune take a falo ta yi rashe-rashe. Ta saka awara a gaba wanda ya ji albasa da kabeji ga yaji a gefe tana ci. Farida ce ta fito daga ɗakin ta zo ta zauna kusa da ita tana faɗin, "Anti, har yanzu ba ki gama cin awaran nan ba. Hala dai ba za ki fita ba ne yau." Ɗago ido ta ta kalli Farida ta ce, "Ina jin babu inda za ni Farida, baki ɗaya jin jikina nake a mace. Cikin nan yana saka min kasala wallahi." Cikin kulawa tare da tausayawa Farida ta ce, "Gaskiya gara ki huta anti. Duba ƙafafunki ma yanda suka kumbura." Dubanta ta kai ga ƙafafunta da ta miƙe su murmushi ta ce, "Wannan kumburin ba zai bar ni ba har sai ran da na sauke na huta. Kin manta da cikin ummina ne?" Farida ta ce, "Ban mance ba anti. Allah dai ya raba lafiya. Ni wallahi irin wannan abun na ƙara saka ni tsorata da auren." Dariya Habiba ta ce, "Za ma ki bar tsoro, wata nawa ne ya rage mu kai ki, kuma auren ne mai wahala. Da zarar an yi shi cikin babu wahalar samu.
Turo baki gaba Farida ta ce, ni dai gaskiya anti ki bar min fatin daga shiga na kwashi ciki sai na huta kamar yadda Aisha ta huta kafin ta haifi Jiniyo. Murmushi Habiba dai ta ce, abin na Allah ne ai Farida. Fatan dai Allah ya nuna mana lokaci wata 3 kamar yau ne zai zo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.